ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta dubu wanda ya zo daidai da 26 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah godiya, muna kuma ƙara jaddada godiya gare shi, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon iyawa bisa ga fassarar magabata, domin neman samun tsira duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da mu duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba.
Amin.
Allah kuma ya sa muna cikin waɗanda Alƙur'ani zai jagorance su tiryan-tiryan har zuwa cikin gidan aljanna firdausi gobe ƙiyama.
Amin.
Sannan kamar yadda muka saba yau da kullum, kafin fara karatu muna gabatar da neman addu'a wa babban malaminmu, jagoranmu a cikin wannan tafiya, cikin wannan da'awa ta Alkitabu was Sunna, shine Fadilatu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Muna roka masa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah ya bashi ikon cin jarabawar wannan jinya da ya jarabce shi da ita. Allah kuma ya sa ya gama wannan jinya lafiya, ya dawo cikin iyalansa lafiya, kuma su ma ya tarar da su lafiya.
Allah ya baiwa iyalansa su ma haƙuri na jure rasa shi a tsakaninsu a daidai wannan lokaci. Allah ya ƙara musu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani da ƙarfin taƙawa. Mu ma Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah kuma ya ba mu dama ko da kuma iko na haƙuri a kai. Allah kuma ya dawo mana da shi lafiya, mu ma ya tarar da mu lafiya. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Karatunmu da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria, wadda muke karanta Alƙur'ani kuma muke ƙoƙarin fassara shi gwargwadon iyawa bisa ga fassarar magabata a tafsirinmu na yamma. Muna nan ne a cikin Suratul Furqan. Insha Allahu yau ma a cikin surar za mu ci gaba, muna masu roƙon Ubangiji ya mana jagoranci. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
To in ba ku manta ba, jiya muna cikin bayanin Ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama. Duk wanda ya ji baya cikin wa'annan bayi, to baya cikin Ibadur Rahman. Jiya an fara ba mu sifarsu. Sifa ta farko da Allah ya fara kawowa, ba su da girman kai. Ba su da girman kai. Domin girman kai ba ɗabi'ar mutumin kirki ba ne, ba ɗabi'ar mutumin da ya san Allah ba ne. Tuntuni ɗabi'an girman kai kafirai aka san su da shi. Su ne suke feeling cewa su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne. Shi musulmi kuma ba a san shi da feeling ɗin cewa shi wani abu ba ne, kuma ba za ka same shi da prouding ba. Yana alfahari, yana buga ƙirji, yana gwada shi in ba shi ba ba wani, ya ɗara kowa, ya zarce kowa, ya fi kowa. Wannan musulmi baya haka, saboda ba koyarwan Alƙur'ani ba ne, ba koyarwan Alƙur'ani ba ne. In ka duba Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo magana sai ya ce wa Fir'auna, ko kuma wa Ƙaruna, wa Fir'auna, wa Hamana.
وقارون وفرعون وهامان.
Na'am.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Ƙaruna, Ƙaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Kaga duk waɗannan kafirai ne manya-manya. Allah ya ce laqad ja'ahum Musa, ko wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati. Hakika Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, babu wani ɓoyayyen abu a ciki wanda za a ce sun kasa fahimta. Duk sun fahimta. Amma babu abin da ya hana su yin imani sai girman kai kawai. Ba abin da ya hana su imani sai girman kai. Ya zo musu da hujjoji bayyanannu a fili, amma sai suka yi girman kai. Kaga wannan ya gwada maka dama su kafirai halinsu shine me? Girman kai. Kuma wa idza qila lahum, idan aka ce musu, wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In aka ce musu su bauta wa Allah, kuma Allah ya ce ma alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin, ashe ba cikin jahannama ne makoman kafirai amma kuma masu girman kai yake ba? Eh, haka ne, cikin jahannama ne. Saboda haka duk wanda kaga yana yin girman kai ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Mutumin kirki baya girman kai. Mutumin kirki mai tawazu'u ne, mai kankan da kai ne, baya ɗaukan kansa wani abu, baya ɗaukan kansa kowa, baya rena kowa, baya ɗaukan ba wani mai mutunci sai shi, baya ɗaukan ba wani mai daraja sai shi. Duk wanda kaga yana yin wannan to ba mutumin kirki ba ne.
Ba kuma musulmin kirki ba ne, ba kuma baya kuma cikin ibadur Rahman, baya cikin ibadur Rahman. Ibadur Rahman da tawazu aka san su. Kuma ka dubi rayuwar shi shugaban halittan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da kansa. Ba wata mata ta same shi ba, ina cin abinci a durƙushe, ya durƙusa yana cin abinci. Matan ta ce masa, dube shi, wai wannan wai manzon Allah kenan, amma yana cin abinci a durƙushe a ƙasa, ya durƙusa a ƙasa kamar wani bawa. Sai ya ce mata, ai dama ni bawan Allah ne, ni bawa ne, dama ni bawan Allah ne. Kana gani yanzu in wani Alhaji ne ko wani honorable ne ko wani mai daraja ko wani mai martaba ta faɗa masa wannan, ai sai an lakaɗa mata duka, ko ba haka ba ne? Sa'annan shi karan kansa ma zai gaya mata magana mummuna. Amma manzo Allah sai ya ce mata, ai ni bawan Allah ne dama, dama ni bawan Allah ne. Sai ta ce, to samman abincin naka, samman abincin naka zan ci. Sai Annabi ya ce, ki zo ki ci. Ta ce, a ne ina so sai dai ka ciro wanda ka tauna a bakinka tukunna ka bani a cikin zan ci. Annabi da ke mutawadi, mai kankan da kai ne, sallallahu alaihi wasallam, sai ya ciro abincin nan sai gutsura ya bata, kuma ta karɓa ta ci. Aka ce tun daga wannan abincin da ta ci, da izinin Allah ba a ƙara samun ma mata mai kunya a garin Madina irin ta ba. Yanzu har ina manzo Allah mai girman kai ne, manzo Allah bai saurare ta ba. Kai hasali ma zai iya sa sahabbai su lakaɗa mata dukan kawo ka, kuma kun san za su aikata. Don sahabbai idan Annabi ya ce su haura sama ma za su jarraba, sai dai ba za su iya bari. Masu tsananin da'a ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don sun san baya umartarsu akan abin da ba Allah ne ya ce ba. Amma kun ga irin mu'amala da Annabi ya musu, mu'amalan tawadu, mu'amala mai kyau na babu wani a gwada maka irin kai, a'a, kowa na da yanci, hatta a majalisin manzon Allah kowa na da yanci. In tambaya ne za ka iya yin tambaya, kana da yanci. In wani bayani ne za a iya baka dama ka yi bayani, za ka iya kuma kiran Annabi ka gayyace shi ya amsa maka. Amma nakan ji mamakin wasu, yawwa, a nan zan yi sokaci, wasu malamai wato ƴan uwa masu da'awa, ni gaskiya suna yin wani abu na ban mamaki. Za ka ga an zo gayyatan malami mai wa'azi ya je wa'azi, ya je faɗakarwa, amma sai ka ga yadda yake filin shi fa ba wasa ba ne. Shi za a gayyace shi yanzu a ce ya je guri kaza ko ya je guri kaza, yana ganin ya wuce je wannan gurin. Kuma wallahi malam, ina ƙalubalantar da yawa daga cikin masu da'awa yau, wallahi girman kai ya musu yawa. Allah, suna da girman kai, wallahi suna da alamun girman kai. Sun jefar da abin da suka karanta a gefe. Yanzu sai ka samu malami ne amma kana masa sallama, kana mika masa hannu, ba zai baka ba. Ko ba samu? Ko kuma ga malami ne amma yana ganin ya fi ƙarfi ma yawa mutane sallama, ko kuma ya fi ƙarfin mutane guri kaza su ce su za su gayyace shi je musu wa'azi. To kai kuma kai waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amsa me? Yana amsa kiran talaka da wadda ba shi da galihu, da wadda ba kowa ba, da wadda ba komai ba. Amma kai ka zama ne yanzu kai baka amsa kiran wani sai mai hannu da shuni, kuma a cikin manyan malamai masu wa'azi. Amma na taɓa ganin sa wani bawan Allah dattijo ya zo ya mai sallama, ina ba shi hannu, wallahi dattijo ne ya gama tsayawa iya tsayo sai tafi ba shi hannu ba. Girman kai ya san koyar da kansa haka. Ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka tsare mu daga irin wannan bala'i. In dai har malami wanda yake ba na addini ba zai irin wannan, in malamin addini ya yi irin wannan, ai tir tir da ɗabi'arsa, tir. Girman kai rawanin tsiya, rawanin banza. Muhaba, akwai almuhaba, kun gani, wanda shi ba za a ce masa atakabbur ba. Akwai wani abin za ka yi wani tsare mutuncinka da riƙe kanka da dai kar ka ba da abin da za a rena ka, amma ku abin da kuke ɗina wuce misali. To kuma suna ganin kai wani ba kai kaza ba, kai ai ba kai kaza ba, kai ai wani ai ba kaza ba ne, ko ai wani ai ba kaza ba ne, ko ai sai dai shi ya gaishe mu ai. To kaga wannan dai hanyar girman kai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba. Amma yau wasu daga cikin masu makarantarwa ɗin gashi suna karantar da sunnar Manzon Allah, amma suna saba mata. Allah ya kiyaye. Saboda haka dai mu gane girman kai rawanin tsiya ne, kuma halin banza ne, kuma ɗabi'ar banza ce. Ba mai yin ta sai mutumin banza. Kuma tuntuni ba ɗabi'ar mu'minai ba ne. Ga hadisi ingantacce na Sahihu Muslim, hadisi na 2588. Manzon Allah ya ce, ma tawada'a rajulun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba wani mutumin da zai kaskantar da kai don Allah face Allah ya ɗaga shi. Akwai kuma wancan ruwayar, ma tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allah azza wa jalla. Akwai wancan ruwayar ma, ba wani mutum da zai kankan da kai saboda Allah face Allah mai girma da ɗaukaka, mai girma da buwaya ya ɗaga shi. Amma dai sadda ka sa girman kai a sama kuma a kanka kuma sai Allah ya kaskantar da kai. Dan sa'ilin da kake ganin kai babba ne, lokacin kuma Allah yake saka mutane su kanka kai kaskantacce ne. Sun ba da misali wa girman kai da mutumin da ya hau guri mai tudu ko guri mai biso can sama. Idan kana can sama, idan ka hango mutane a ƙasa sai ga su ƴan ƙanana. Haka ne? Ƙanana ko? Su ma in suka ɗaga ido suka kalle ka a sama fa, su ma sai da yanka ɗan ƙarami. Kun gane? Amma in ka sauko daga guri mai bison nan, ka zo ƙasa kusa da su, sai su ganka babba. Kai ma kuma sai ka gansu me? Su ma suna ganin sai gansu kaman kaji, ba su ma kai kaji ba. Kuma su ma haka suke kallon sa sama kankani. To haka misalin girman kai yake. Sa'ilin da kake jin kanka da girma, kake ganin mutane ƙanana ne, lokacin sai su ma Allah ya sanya musu ganin ka kai ƙanƙani ne. Yadda yake musu kallon ƙanana ɗin naka, kai ma suke ma kallon ƙarami. Yadda yake kallon su ba su da daraja ɗin nan, su ma suke kallon ka baka da daraja. Yadda kake kallon su ba su da girma ɗin nan, haka su ma suke kallon ka baka da girma. Amma in kai tawadu'u, ka matso kusa da su, kai musu musafaha, kai musu sallama, kai musu mu'amala, ka gansu manya, su ma sai su ganka babba. To yayin da mai girman kai zai gane irin wannan, ai da ya daina ko? Saboda girman kai babu abin da yake ja mai sai kaskanci, sai walakanci, kuma mummunan ɗabi'a ce a gurin Ubangiji. Ubangiji ya ce duk wanda ya sa, wato ya ɗaukar wa kansa girman kai, Allah ce sai na ƙona shi da wuta. Sai na ƙona shi da wuta. Dan hakkin Allah ya ɗauka. Saboda haka mu daina girman kai. Girman kai ba kyau. In za ka yi tafiya, ka yi tafiya irin tafiya na masu tawadu'u. Kuma kar ka yi tafiya irin na malalata. Lakakaf, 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 lakakaf. Sai an ce wani ka ɗai sauri mana. Kuma kar ka zama tafiya ka kuma juju. Shi yasa Allah ce wa qasidi fi mashika. Wa qasidi fi mashika. Ka tsakaita wajen tafiyarka, tsaka tsaki. Ya zama na kai can ba tafiya irin na mahaukata fiu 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 ba, sannan kuma can tafiya irin na malalata ba. Ya zama alwastu, tsaka tsaki. Kar ka yi tafiya. Umar radiyallahu anhu ya taɓa ganin wasu suna irin wannan, wani suna tafiya lakakaf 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 lakakaf. Sai da Umar ya kusa ya musu bulala. Ci ku yi tafiya mana. Da aka ce ku yi tafiya haunan, ai ba irin wannan tafiya ake nufi ba. Wannan kuma tafiya ya zama kenan ka tafiya kamar tafiyar mutuwar zuciya.
To saboda haka in kana tafiya cikin mutane kuma kar ka dinga yin tafiya sai mutane sun ji haushinka. Ce to wane ka ɗai sauri mana, wane ɗan ɗaga kafa mana. Wa kadhalika Allah ya ce waghdud min sautika, kuma ka kame sautinka. In ka zo magana ma ka yi magananka, kar ka ɗaga sauti can, kar kuma in kana magana ya ce ɗan ƙara, me kake cewa ne? Ka dinga muryarka ƙasa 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 ƙasa, ƙasan yayi yawa, ka tsakaita. Duba dan Allah, duba. Sa'annan in mutum mai tawazu ne daga tafiya da kana iya ganewa. Ibadur Rahman, idan jahili ya musu aikin jahilci, to su ma ba sa masa aikin jahilci. Dan shi jahili a jahilcin shi yake. In ka bi shi sai ku zama jahilai. Yanzu in ya tashi neman ka da wata magana mara daɗi na jefa ma maganganu, to kai zaka tace wace irin magana zaka gaya masa a cikin sauƙi. An gane? Kai za ka san wani irin magana zaka gaya masa. Shi yasa jiya ma nake karanta muku baiti na hikima da aka kawo, idza nadaka safihu fala tujibhu wa khairu min ijabatihi sukutu. Idan wawa yana magana kar ka amsa masa. Shiru ɗinka akan an bashi amsa shi yafi. Dan in ka yi masa magana to zai ƙara hauka ne da wauta. Amma lokacin ga mutum ma kawai na magana shafi shafi ne, wani mahaukaci mahaukaci, wani gara gara, wani jahili jahili, ya ignoring ɗin rayuwarsa ma, da wata maka kula shi. In ma za ka kula shi, mai da masa maganganu irin na ilimi. Ai ilimin shi zai yi maganin jahilci ko? Kuma hankali shi ne zai yi maganin hauka. An gane? Yanzu kaga mahaukaci, a ce mahaukaci ya jinyansa, sai dai su ta dukan juna kenan. Ko ba haka ba ne? Sai dai su kaure faɗa su ta naushin juna, gigigigi, wannan na ihu, wannan na ihu. Amma mai hankali shi za a ce ya jinya waye? Ya jinya mahaukaci. Saboda shi sai zai dinga treating ɗinsa. Haka ne? To saboda haka wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. In jahilai suka yi musu magana irin na jahilci, suka tayar musu, sai su gaya musu magana, wato magana mai daɗi, su maida musu da kalmomin da ba irin waɗannan kalmomin jahilan suka yi amfani da shi wajen gaya musu maganar. To sa'an nan sai na gaba daga cikin sifansu, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne waɗanda suke kwana sujada wa ubangijinsu. To ina ɗan bidi'an da ke cewa ba a tahajjud? Ina ɗan bidi'an da yake cewa ba tahajjud? Wai babu tahajjud, ya tahajjud babu shi a abin nan. To jahilin alqur'ani. Alqur'ani ya kira sunan tahajjud din ma. Fatahajjad bihi.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wai me tahajjud ne? Me fasaran tahajjud a Hausa? Me fasaran tahajjud a Hausa? Hana ido bacci. Kun gane? Shine tahajjud. Wato hana ido bacci. Fassarar ayan yana can cikin suratul Zariyat. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Sun kasance kaɗan suke yin bacci a cikin dare. Suna yin tahajjudi. Tahajjud suna hana idan kuma ga Allah in ya zo ƙarar sai ya kira daren ma. Ko ba haka ba ne? Wa minal layli fatahajjad. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? Sai mala ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Sun kasance kaɗan suke bacci cikin dare. Kwana kiyamul layli suke yi. Nan hujjoji dai da yawa. Ga wannan wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne wanda suke kwana yi wa Allah sujada, suke kwana tsayuwa wa Allah. Tunda ai sallah ai tsayuwa ne da sujada, ko ba haka ba ne? Ka tsaya, ka yi ruku'u, Ka ɗago ka tafi sujada. To bayan Allah, duk waɗanda suke kwana bacci tun daga kwanciya har garin Allah ya waye, ba sa yin ƙiyamun laili, kaga kenan ba su samu sifa daga cikin sifofin ibadur Rahman ba. Saboda haka ka dinga daurewa, ko da raka'a biyu ka tashi kai, ko da raka'a biyu, raka'a biyu kawai Allah ya hore ma, tashi kai. In ba haka ba, ka yi asara na alherin da ke cikin dare. Allah ka sanya mu cikin ibadur Rahman. Malam, ci gaba.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Na'am.
إن عذابها كان غراما.
Wallazina yaquluna rabbana sarif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama. Ina fatan muna fahimta. Allah ya ce wanda suke cewa rabbana sarif anna azaba jahannama, ya Allah ka juyar mana da azaban jahannama, ya Allah kar ka haɗa mu da azabar jahannama, ya Allah kar ka haɗa mu da azabar jahannama. Kullum addu'a su kenan. Bawan Allah, kana addu'a Allah ya raba ka da azabar jahannama kowane lokaci, safiya da maraice, kana roƙon Allah ya raba ka da azabar jahannama. Jahannama tana nan baƙaƙirin, mummuna, mai tsanani, mai zafi, wanda azabanta, zafinta ya ɗara wutan duniya da kashi 70 a 69. Sai an kasa zafin wutan jahannama kashi 70 kafin wutan duniya ta ɗauki kashi 1. Kuma jahannama tana nan, an halicce ta yanzu haka, presently tana nan, ba wai a next time za a halicce ta ba, presently tana nan. Kamar yadda aljanna presently tana nan, haka nan kuma wuta ita ma haka. Amma wasu ba sa believing da haka, ba sa yarda, ba sa yarda, saboda ba su taɓa ganin ta ba, ko ba su taɓa ganin ta ba, amma tana nan. Nassin Alƙur'ani ya tabbatar da tana nan, uiddat lil kafirin. Aljanna ma Allah ya tabbatar tana nan, uiddat lil muttaqin. An riga an tattala ta, an shirya ta, an halitta ta ga masu tsoron Allah, ita aljanna kenan. Ita kuma wuta an halitta ta ga suwaye? Kafirai. Ita ce tabarmansu, ita ce gadansu, ita ce katifansu, ita ce makomansu, ita ce gurin kwanansu, ita ce gurin wuninsu, ita ce gurin yammacinsu. Tutur har abada, ba ran da za su fita, ba ran da kuma azabanta zai ƙare. Azaban jahannama ba wasa ba ne, azaban jahannama ba wasa ba ne. Kuma haka wutan duniya tana lafawa, amma wutan jahannama tana gwada kaman za ta lafa, sai a ƙara rura ta. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk lokacin da ta gwada kamar za ta ɗan lafa haka, sai a ƙara rura ta, ta ƙara ƙarfi. Allahu akbar. Jahannama wallahi ya ci mu dinga neman tsari daga jahannama, iyayena, ƴan uwana. Wallahi jahannama ba wasa ba, wuta ta wuce wasa. Wutan duniya ma yaya? Eh, a ran yanzu aka baka kofin shayi tafashashen ruwa, tafashashen kofin shayi da aka ce ka kwankwaɗe shi a lokaci ɗaya kwatkwat ka tsaya, za ka iya? Malam, ko kwatan kofi ne aka baka ba za ka iya ba. Akwai wani mutum ne ai da ya taɓa wai shi na jin kunyan surukansa. An zuba masa shayi ne da zafi, tafashashen ruwa ne malam. Aka bashi, ya kai baki zai haɗiye, sai shi a madadin ya ɗan irin shan wayon nan ya ji ko akwai zafi, ɗan taɓa yana ɗan wayancewa, kawai sai ya ɗauka ya kora. Yana ɗan korawa kawai zafi, to wai ya tofar kuma a gaban surukansa suna kallonsa, kawai sai ya haɗiye, sai asibiti. To ya kwaye masa maƙogwaronsa. Kaga ruwa fa da aka tafasa da wutan duniya, ruwa ne kawai, ba ma wutan ba, ruwa kawai. Kai, wallahi ƴan bidi'a ba su da kyau. Ƴan bidi'a, ƴan tsubbu, Allah ya tsare mu sharrin su. Ƴan bidi'a, ƴan tsubbu, Allah ya tsare mu sharrin su. Ƴan bidi'a, ƴan tsubbu, Allah ya tsare mu sharrin su. Suna cutar da al'umma, suna cutar da dabbobi ma wallahi. Ko za ka je gurin ƴan tsubbu wani lokaci, in suka tashi tsubbun su bijimi fa, Za a kama shi malam, a tamke shi, a ɗaure shi, a samo drum drum na abin nan, a cika ruwa, a ta hura wuta, drum ɗin ya dinga juyawa wal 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 wal, yana tafasa. Dinga ɗiban wannan ruwan suna kwarawa a jikin bijimi, suna kankare jikinsa. Za a yi tsafi wa wani. Bijimi na kashi, na ƙara, na fitsari, na haka za su dinga ɗiban wannan ruwan suna tafasasshen ruwa, su ɗebo su kwara a jikinsa, ana ta kankare fatar jikin, gashin jikin ana kankare shi da wuka. Za a yi tsafi wa wani, ko wani ɗan siyasa, ko wani mai neman wani abin nan, saboda rashin tausayi da rashin tsoron Allah. Wallahi wuta ta wuce wasa fa. Duk wanda ka ga yana wasa da lamarin azabar jahannama, wallahi mahaukaci ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka kare sallah baka nemi tsari daga jahannama ba. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Amma mutum nawa suke dadewa ma ba su ma nemi tsarin Allah daga azabar jahannama ba. Kullum in ka je addu'ansa, Allah ba ni naira, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni rantsatsiyar mota, Allah ba ni ƙerarren gida, Allah ba ni kyakkyawar mata fara mai kaza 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 kaza. Allah ko ba haka ba ne? Mafi yawa addu'o'in haka ne. Kafin ka ji mutum ya ce Allah ka tsare ni azabar jahannama, sai muminai. Saboda sun yi imani tabbas akwai wutan, kuma sun san maganar Allah gaskiya ne. Saboda haka daga cikin ibadar Rahman akwai wallazina yaquluna rabbana sarif anna azaba jahannam. Su ne masu cewa ya Allah ka juyar mana da azaban wutan jahannama. Inna azabaha kana garama. Lalle azabar jahannama ya kasance mai lizimta, mai dawwama. Shine ma'anan garaman. Garaman ɗin shine da'iman, mulaziman kuma. Inna azabaha kana garaman, ai inna azabaha kana da'iman wa mulaziman. Azabar jahannama ya kasance mai dawwama ne kuma ya kasance mai lazimta ne. Shi yasa ma ake cewa wanda ake bin sa bashi algarim. Kun gane? Algarim, wanda ake bin sa bashi, saboda in bai ba da bashin ba, bashin na nan yana lazimce da shi. Saboda haka kar ka yadda ka wayi gari baka neman tsari daga azabar jahannama. Ka nemi tsari daga gare ta. Jahannama ba ta da kyau. Wallahi jahannama ba ta da kyau. Jahannama, jahannama, jahannama. Duk ni'iman da ka sha a duniya, wallahi inda za a sa ka a cikin AC, a cikin kowace irin ni'ima, duk inda kake wahala ba ta shafan ka. Idan aka jefa ka na rabin saƙon a cikin wutan jahannama, sai ka manta da wannan ni'imar gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gobe kiyama za a zo da mutumin da ya fi kowa jin ni'ima da daɗi a duniya, sai a jefa shi a jahannama. Bayan an jefa shi, sai Allah ya tambaye shi, ce masa tun da kake ko a duniyan nan ka taɓa jin wani daɗi a duniya? Ce shi kan bai taɓa jin daɗi ba. Ka san ita wahala idan aka samu daɗi ba wuya a mance ta. Haka ne? Amma daɗi ne idan wahala ya shigo cikin minti kaɗan sai a manta da shi. Yanzu a daɗi ne kai idan ya kau wahala ta zo, shine ba za a manta da shi ba. Yanzu da shi da mutum mai kuɗi ne, kullum gidansa a ci naman shanu, a ci naman raguna, a ci kaji, a sha wannan juice ɗin, a sha wannan abin nan, abin sha mai daɗi, Maltina ne, waye waye waye, ga su nan wanda ba za a iya counting ɗinsu ba. Sai aka ce an zo an waye gari da kyar yake samun ɗumamen miyan kuka da gauta. Ya yake gani malam? Kwana biyu zai gari ya gama susucewa, ya lalace, tunani ma kawai ya ishe shi. Ka san me yake tunawa? Walwalansa na baya. Amma duk kwalmaɗewar mutum yanzu, duk kwalmaɗewansa, duk yadda talauci ke dukansa, inda zai samu kuɗi na wata ɗaya kawai in ya fara walwala, sai ya manta ma da wahalar talauci. Haka ne? Sai ga ya manta. Ah, to ba shi ke sa wani lokaci ake fara girman kai ba? Da talaka ne bai da komai, na shan wahala, shi ma yana karɓa, yana karɓan daka, in ji yara, hannu bibbiyu. Ba ka take faɗa ba? Yana karɓan daka hannu bibbiyu. To kwana biyu kuma idan ya daina karɓan daka, ya ɗan samu kuɗi ya ware kwana biyu, sai ka ga ma idan ya ga talaka wanda ba shi da shi ma, sai ka yana walakanta shi. Ko ba haka ba ne?
Shi ya manta ya ɗanɗana wannan halin a baya. Amma da ya kamata lokacin da ya samu sai ya tuna. Sai ya tuna halin da yake a da, sai ya tausaya mutum, taimaka masa. Kuma duk lokacin da ka taimaka mutum fa Allah zai taimake ka. Duk lokacin da ka agaji mutum, ni ma fa na taɓa shiga irin wannan hali, na taɓa shiga irin wannan yanayi a baya. Allah sarki, yanzu wannan mutumin ya cikin wani yanayi, kai wani gashi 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 wani gashi, taimaka masa. Kai ma sai Allah taimake ka. Akwai wani lokaci malam da na taɓa rasa abin hawa. Na sha wahala a wannan lokacin. Na rasa abin hawa, na sha wuya, na sha wuya, na sha wuya. Daga baya da Allah ya sa na zo an samu ɗan abin hawa, in na ga mutum na tafiya a bakin titi, sai in ce malam za ka yi nisa ne? Ah, to ni ma na karɓi daka a baya, hannu hannu biyu ni ma. Sai in ce oh, sai in tuna halina na baya. To kuma zai yi wahala in ɗauke shi in kai shi wani guri kuma Allah bai taimake ni ba. Akwai ran da na ga wani yana tafiya ya yi zufa. Ya ce bawan Allah ina za ka je? Ya ce zai je nan ne, na can ne, ina ne zai je? Ya gaya min. To lokacin duk da ina sauri ne, ya ce to ka hau mu je. Ba ta gurin zan yi ba, amma na kwana na kai shi. Ka san wani ikon Allah, ina sauke shi a gurin ina kwana, wani ya sa min man ₦3,000. Amin. In ka yi abu da Allah, Allah zai taimake ka ai. Na taɓa wayan gari wata rana a nan. Ina nasiha ta asuba. Ina nasiha, ina nasiha, na ga wani bawan Allah a nan a zaune. Wallahi na ɗauka nasiha ta yake ji. Na ɗauka nasiha ta yake ji. Har rana ta fito ina nasiha, na ce kai amma wannan mutumin yayi dauriya wallahi. Kai yayi ƙoƙari. Shi na jira na ne. Ina fitowa da asuba sai ya ce, malam ta ina za ka yi ne? Na ce eh to ta haka zan yi. Sai ya tsaya dai ya bi ni, an jima sai ya ce kai. Ya tsaya ce kai malam gidan ne fa kai. Ce malam gidan ne, bai dai iya min magana ba amma an yi sako ya ishe mun. Ko ba haka ba ne? Ni ma magidanci ne, ba kaman wasu ba.
Na'am.
Kuna ji na ko? Sai na gane turancin da faransancin da fulatancin da yake gaba ɗaya sai na gano shi. To lokacin gaskiya na son yi rowa. Saboda ni ma abin da nake da shi din la yusminu wala yughni min ju'in. Amma wallahi malam har na je gida, har na je gida sai wani tunani ya faɗo min, ce kai wannan bawan Allah dai tunda ni har Allah ya sa ina da ɗan wani abu dai da zan iya ɗan rabawa dai in bashi kan mu yi maneji. Wallahi malam abin da na ɗauko daga gida zan bashi bai da yawa fa. Ni ma dole ni ma haka na iya shafa na. Ɗan wannan abin da na ɗauko ɗin wallahi bashi da yawa. Na je na samu mutumin har ya tafi ma. Na kamo shi a hanya. Ce bawan Allah, kar fa ku cewa ina faɗa ne dan abu ne, ina faɗa ne dan ba da misali da yadda Allah zai saka mutum in yi abu. Na bashi kenan. Ina bashi. Na ce masa to bawan Allah ga wannan bai da yawa amma kai haƙuri. Wallahi malam washe garin wannan ranan, washe garin wannan ranan garin Allah na wayewa ba da daɗewa ba. Wani kuma wani bawan Allah ya bani kyautar ₦50,000. Ban sani ba, ban sani ba kawai. Sai amma ga 50,000 kyauta. Kyauta malam. To ka ji bayan wannan kyautan kuma sai Allah ya sake jarabta na. Ina samun 50,000 ɗin nan wani dattijo. Wallahi tallahi dattijo nan bai san na samu kuɗin nan ba. Wallahi bai sani ba. Ina da yaƙini ko shakka ba ne ko ba zai kafara ba. Wallahi bai san na sami wannan kuɗin ba. Ina zama kuma sai gashi dattijo ya shigo min gida. Mun sallah muka shiga muka zauna. Yace malam, ce na'am. Almajiri. Ce dan Allah ka taimaka min. Ana bi na wani bashi ne. Kuma wallahi yau in ban samu kuɗin nan ba raina zai ɓaci. Ni kuma lokacin na riga na gama budget.
Na gama budget mana. Gaskiya sadda ya ce in taimaka masa ina sai na ji ɗan wani ɗumi ya hauro min sim ce wannan jarrabawa ne. Ce zai in na hana shi to yaya kenan? In ban bashi ba kaga akwai damuwa. Ni kuma na riga na gama shirya budget, sai yaya? Shi aro fa yake so. Aro ne ma yake so, ba kyauta yake so ba. Aro yake so. Kai. Ne ya tunani ce to wannan ma jarrabawa ce Allah ya mu. Ce wannan Allah ya so ya testing ɗin imani na ne, ya ga yaya. ₦11,000 yake so. Kaga 11,000 a cikin 50,000? Ai ni ba da yawa kuma malam. A ka ji tsoron Allah malam. 11,000 a cikin ₦50,000, ai an gabtare su, ko ba haka ba ne malam? Ina ma laifi ma a ce ɗan 2,000 ko ɗan 5,000, ko ba haka ba ne? Amma 11,000 kuma ni aron nan ban san sai yaushe za a bani ba. To da ni kukan mutane ba kukan kora ba. Na ce insha Allah Allah zai taimake ni. Sai na ƙirga ₦11,000 nan cak ɗinsa. Sai ce baba gashi. Na ce amma baba wannan na baka ne kyauta. Ba bashi na baka ba. Kyauta na baka shi ka je baba. Kawai sai baba ya fara kuka yana ta share hawaye. A zuciya ce ni ma da ban san samu ba. Allah ne ya bani. Kuma ni ma ban san ya zan tsinci kaina gobe ba. Amma da yawan mutanenmu idan suka samu dama ba sa tunani. Sai su manci. Kai in baka da shi ma ana kallon ka kai ne baka da dabara, baka da wayo. Ai wawa ne, ai shi baya economizing ɗin abubuwa ne. Bai karanta economics. Ƙarya ne, ba wani economics. Allah shiga wata malam. Na san ka san malaman economics da yawa da suke fama da kansu wallahi. Wallahi suna kokowa da talauci. Kuma lecturers ɗin economics ne a universities. A universities. Lecturers ne fa na economics. Kai professors ne ma a wannan ɓangaren. Amma ba su fi ƙarfin talauci ba, wallahi talauci na naushin su. Suna yin kokowa da talauci, wani lokaci ma na maka su a ƙasa wallahi. Na rantse maka da Allah. Amma most of, musamman 'yan bokonmu, most of them, ina ɗauka kawai idan baka yi kuɗi ba kai kaso. Wannan shine ma ya sa da yawa 'yan boko ma ba sa wa wanda bai karanta boko ba kallon daraja. Irin ana kallon ka kai wani irin ga kanan shashatau ɗin nan ne, irin wani banzan banzan gari haka, irin wani haka na kai ba za ka yi arziki ba, za ka yi kuɗi ba. Ko ba haka ba ne? Sai Allah ce ku ƴan boko ƙarya kuke yi ƴan boko, in ji Allah. Sai Allah ce to ƴan boko ku talauce. Ko ba haka ba ne malam? Mafi yawan ƴan boko wallahi talakawa ne. In kuma ban faɗi gaskiya ba ƙaryata ni. Mafi yawan masu kuɗi ƙirga su a ƙasar nan ƴan boko ne. Sai ka samu ma ɗan boko shi ne yake oga sa sa to sa to sa sa, ko haka ba ne? Sai ga wancan watakila ma ko a he cannot write, sannan kuma he cannot read, ba zai iya rubutawa ba kuma ba zai iya karantawa ba, amma kana ka ce sa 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 sa, ko ba haka ba ne? Na taɓa ganin wani ya zo gurin wani mai kuɗi, wani ɗan boko ne da manya-manyan takalminsa. Da ya ga fitowar mai kuɗin sai ya dinga yana ta fareti tip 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 tun daga nesa yana sassara masa kuma. To ƴan boko suka ce ba a samun kuɗi sai a yi boko, sai Allah ce ƙarya kuke ƴan boko talauce. Kai riƙe musu salarin local government kar ka ba su. Saboda haka ya kamata mu gane cewa arziki innan na waye ne? Waye ar-razzaq? Inna Allaha huwa ar-razzaqu quwwatul matin. Saboda haka dai kawai in ka samu dama, in ka samu dama, in ka samu dama, kar ka tsaya kana wani abun nan.
Bari mu koma karatun mu, kar mu yi nisan kiwo ko. Saboda haka Allah ya ce والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Wanda suke cewa ya Allah ka juyar mana da azaban jahannama, lalle azaban jahannama ya kasance dawwamamme ne, dawwamamme ne. To baya karewa. Ko jahannama tana karewa ne? Akwai wasu ɗan ƙungiyoyin bidiya suke cewa wutan jahannama tana karewa, wai aljanna ma tana karewa. Wallahi ƙarya ne, ba ta karewa. Kuma matsala ma irin na jahannama, ita kullun karuwa take yi. Azabar yau ya fi na gobe, azabar yau kai ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, na jibi. Abin hauhawa yake, hauhawa yake. Abin step step ne, step step zuwa yake, wannan wannan bayan wannan, one after another. Daga wannan bala'in sai wannan bala'in ya biyo, daga wannan bala'in wannan bala'in ya biyo, wannan bala'in ya bai wuce a jere. Allah ka tsare mu azabar jahannama. Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Gaba sai Allah ya ce:
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allah ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Lalle ita jahannam ɗin nan ta munana a ce ta zama ita ce matabbatar mutum. Eh, a ce wai jahannama ne matabbatar ka, ai wannan matabbatan ta yi muni. Ga azabar wuta, ga bishiyan zakkum, inna shajarata zakkum ta'amul athim. Lalle bishiyan zakkum ita ce abincin yan wuta masu saɓon Allah, shi suke ci. In suka ci ya rarike cikinsu, ya faffasa kayan cikinsu, ya daga-daga, raga-raga, dugu-dugu da shi. Sannan ruwan da za a ba su a cikin jahannama tafashashen ruwa ne, tafasan jahannama, ba irin tafasan ruwan duniya ba. Yadda zafin wutan jahannama ne yake, haka zafin ruwan da aka tafasa a cikin jahannama zai zama. To haka za a haɗa shi da wannan ruwa. Idan ya ce yana bukatan, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. In suka buƙaci ruwa fa, ruwan da ake ba su ba mai kyau ba ne, ruwa ne wanda ke tafashashe na jahannama, yatajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Wannan ran ɗan wuta zai dinga kwankwada kokokot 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 kokokot. In ya ɗan bar shan ruwan kuma sai ya ji na bukatan shan sa. Shan kuma azaba ne, ga azabar wuta, ga azabar shan wannan tafashashen ruwa ɗin, kuma ba zai iya barin sha ba. Baya haɗiye ruwan saukin, wato saukin haɗiya, da azaba yake haɗiye ruwan, amma kuma yana barin shan ruwan kuma sai ya ji na buƙatar shan shi. Wannan ɗin ma sa masa son sha ɗin kuma wata azaba ce ita ma daga Allah. Allah ya iya azaba. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Amma me yasa mutane ba su damu da azabar sun jahannama ba ne? Yanzu kace zaka ba wani abu kace masa wannan na jahannama, sai ce karo min, karo min, inda jahannama ne ƙara min, ƙara min. Kaga wannan shine asalin daƙiƙi kenan. Saboda bai san jahannama ba. Wallahi baka san jahannama ba ne, baka san jahannama ba, sunanta kake ji, amma ai ka san kwafinta, wani ɗan ɓangaren ta kaɗan na wutan duniya. Yanzu wuta na taɓa ka kake zama wani abu, inda za a ɗan jefa ka a wuta da sai ka samu lambar da har sai ka mutu bai goge ba. Ko ba haka ba ne? Wutan duniya in ne yanzu kai riƙe gaushi na wutan duniya kawai haka a ganin a hannunka ka ji, in ka riƙe shi a hannunka har ka mutu zai maka lamban da lamban ba zai goge ba. Da wannan ƙunan in ya narkar da guri ya lotse haka zai zama. Ba a ganin irin wanda suka yi accident ko ta ƙona su a fuska, ba a gani ya musu launi har su mutu a haka. To wai wutan duniya kenan. To ya wutan jahannama kuma yake. Shi yasa kullum ibadur Rahman suna neman tsarin Allah daga azabar wuta. Da haka ma Kullum suke ƙoƙarin aiki na ƙwarai domin a yi nesa da su daga azaban wuta, amma wasu da yawa ba su yi believing da cewa akwai wutan jahannama ba ma. Saboda haka idan ka zo kana ce musu akwai jahannama, suna against ɗinka ne. Suna faɗan wani abu wanda yake suna against ɗinka. Kamar cewa wutan jahannama nan babu ita, babu ita. Ai inda akwai jahannama da kaza ne, da kaza ne, da me yasa? Wallahi malam, ka na rantse maka da Allah ba zai kafara ba. Yanzu in kana ganin da za a zo da wata tirela ta sabbin kuɗi bugaggu 'yan Abuja suna ƙara ƙaƙas ƙaras. A ce ga kuɗin nan na duk wanda ke son zuwa jahannama, kuɗin jahannama ne. Na rantse maka da Allah sai an wawushe su. Har da ture-ture, har da faɗa ma. Ko ba haka ba ne malam? Saboda mutane suna ɗaukan abin wasa. Sai an je lahiran kuma ya ga jahannama ya fara, wayyo, da na sani, da ban yi kaza ba, da na sani, da ban yi kaza ba. It's too late to cry. Kana ɓata kanka lokaci. Sai yanzu kake ta kuka na banza. Shi yasa malam ce, khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Saboda wannan duk abin da ke yi is too late. Abin ya riga ya latti. Ma kaki. Saboda haka Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu daga azabar jahannama. Allah ya tsare mu daga azabarta. Shi yasa Allah ya ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ta munana a ce dai ita ce wai makomarka. Ya ce ita ce matabbatanka. To wannan irin matabbata, wannan irin gurin zama ya munana tir da shi. Allah wadaransa. Malama san lokaci ba. Tara minti 10? Innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Saboda haka bayan Allah, ibadur Rahman kullum suna neman tsarin Allah daga azabar jahannama. Ba sa gushewa akai. Kuma duk yadda ka kai ga aikin kirki, ka dinga neman tsarin Allah daga azabar jahannama. Daga ce, ai to ai ni salihi ne, ai ni mutumin kirki ne, ai ni kullum mai ibada ne, ai ni kullum mai bautan Allah ne, ai ni kullum mai karatun Alƙur'ani. Akwai masu faɗa ai, akwai mana. Wani ma yana ganin ma kaman dole ma Allah zai kai shi aljanna saboda yawan ibadarsa. Kuma abin ba haka ba ne. Abin ba haka ba ne. To komai salihancin ka, ka dinga neman tsarin Allah daga azabar wuta. Tunda ga annabi ma na cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Duk da fa Allah ya ce masa ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ko ba haka ba ne? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To an riga ma tabbatar da manzo Allah cewa Allah ya gafarta masa. Amma annabi ke neman tsarin Allah daga azabar jahannama. To what of you? Kai ba kowa ba, kai ba tabbatar maka da komai ba, baka da certificate in tafiya aljanna. Sai ya kai ibada wa Allah kuma kullum ka dinga neman Allah ya nesanta ka daga azabar jahannama. Wannan shine. Ma in ka je ka tsaya kana jin kanka, kana feeling cewa kai ai kana bautan Allah, kai ai kana yawan ibada wa Allah, kai ai kana yawan yin aikin alheri, kana kaza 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 kaza, saboda haka kai ai ba ma sai ka nemi tsari daga azabar jahannama ba, kamar yadda ƴan bidi'a suke yi. Ba ga ƴan bidi'a ba suna cewa su kan ma me wuta sun wuce ta, ba ka suke faɗa ba? In dai batun wai muna yin wannan ibada ne don neman jahannama, to su kan jahannama nan sun daɗe ma da wuce ta, sun wuce ta. A aljanna ko? Aljanna sun wuce ta, sun je wuta kenan. Ko suna kan araf ne? Sun wuce ta. Da ya suke? Suna wuta kenan. Cewa ƴan wuta ne kuma sai riga sun tsira mata. Ma'ana su kenan. Kaga wannan ƙarya ce. Har annabi ma na cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr. Kai waye zaka ce ka tsira wa jahannama? Nan ma Allah kana daga hannu. Duk da akwai ɗan bayani, ka ɗai haƙuri tukunna, ɗai haƙuri kaɗan ma zan baka dama. Akwai wani bawan Allah za ku gan shi jiya a nan gurin, ya yi mun tambaya da yamma.
Sa'ilin da muke abun nan ɗin tambayoyi a nan, wanda kuma na gani abin da ya fi cancanta a gurina shine mu yi tattaunawa daga ni sai shi. So after karatunmu jiya, mun gana da shi a nan baya, ya yi min tambaya saboda baya understanding ɗin Hausa, ya nemi a ɗan masa explanation kan wani abu wadda bai gama gane shi ba, musamman akan darasin da muka yi akan durƙuso ɗin nan wa. To after wannan tattaunawa ɗin, sai wani labari kuma ya ɗan zo, ashe dama shi former pastor ne. Kun gane? Pastor ne kuma, amma yanzu ya dawo musulunci da shi da iyalansa gaba ɗaya, kuma mutumin Kogi State ne. Ya baro Kogi State ɗin da shi da iyalansa duka, ya dawo yana nan Bauchi da iyalansa. To abin da ya faru shine, zuwansa nan ya yi ƙoƙari ya ci gaba da business ɗinsa haka, saboda ya samu abin da zai ɗan dinga ɗan managing rayuwarsa da shi da iyalansa. To sai ya haɗu da yaranmu, da ina ce yaranmu, kun gane? Kun gane ko? Sai suka dinga masa haka haka haka, sun cutar da shi ainun. Yana da abubuwa na sana'o'i da yake yi, to dai sai ya zo irin ka gani, ina ganin musulmi suna da hali mai kyau, suna da ɗabi'a mai kyau, suka ta cutansa, suka darƙufar da shi, suka karya shi. Kusan sai in ce maka yanzu dai presently iya ɗan fama da matsala na karayar tattalin arziki. Dama na ce sai baya nan, domin ina ganin la'alla ƙila ko zai iya ɗan gane wasu kalmomi a cikin Hausa kaɗan kaɗan. Kaga bai kamata ba a gabatar da mutum wata damuwarsa so lokacin da yake nan kuma yana ji. Alhamdulillah, shi yasa ma da ke na ga ban gan shi ba, shi yasa nake gabatar muku da abin da ya faru. To har ga Allah ya kai munzilin da waɗannan sun duddurƙufar da shi. A halin yanzun nan abincin da zai ci shi da iyalan gidansa yakan iya gagararsu. Yana iya gagararsu. To sakamakon haka akwai buƙatar a ce an taimaka. Duk da a yi haƙuri na yi saurin gabatar da maganan, akwai wasu shugabanninmu waɗanda ban tuntuɓe su ba, afwan. Na san suna ji na a amsa kowa, akwai irin Sheikh Muhammad Sagir, akwai kuma Sheikh Malam Ya'u Idris. Waɗannan su ne iyayenmu kuma su ne jagororinmu a wannan lokaci, wanda ya kamata komai za mu yi mu tuntuɓe su. To amma dai da ke bakina ya riga ya suɓuce, har na fara faɗa, sai su yi min ahuwa don suna ji na. Kuma sun san abin da zan faɗa ɗin ba abu ne mai matsala ba. Saboda haka nake ganin gudumawa wa irin waɗannan yana kanmu. Mu sau da yawa idan mu wani musulmi ne aka ce maka yau ya bar addininsa ya koma Kiristanci. Oh, okay, afwan, na karɓa da hannu hagu kuma. Kuna ji na? Idan aka ce musulmi ya yarda ya koma addini wanda yake ba na musulunci ba, suka riƙe shi da ƙarfi, da taimako, da agazawa, da gudumawa, ko ba haka ba ne? Dan kar ya koma. Amma mu sau da yawa gaskiya aka musulunta aka shiga cikin mu, ƙarshe ma akan gudu a fita. Don shi ɗin ma akwai mafarkin cewa yana tunanin kamar zai iya komawa ta gida bayan sallah. Kun ga abin da muka tattauna da wasu kaɗan daga ciki ɗazu, shine da kamar zakatul fitr ɗin nan. Zakatul fitr da ake fitarwa, ina ganin kamar daga nan zuwa jibi, irin zuwa jibi, ai za a fara fitarwa ko? To akwai buƙatar don Allah mai fidda zakatul fitr ɗinsa, ko da dai ba zai, akwai waɗanda yake ba, to waɗanda ake ba ɗin su ma sai a ɗan musu ɗan abun nan ko? A ɗan rage musu ɗan wasu abubuwan a ciki. Muƙaddara za ka ba da mudu 20, sai ka ba wa'yancan mudu 10, wannan bawan Allah kuma a taimaka mishi da mudu 10. An gane? In za ka ba ɗan uwanka da yana samun mudu 20 ko yana samun mudu 20, To sai a bashi haƙuri, a bashi mudu 10. Ga wani wadda gaskiya buƙatar tasa ta fi tsanani sama da bukatan wa'ancan, saboda shi za a iya rasa abubuwa ma da yawa tattare da shi, tunda irin wa'annan ana ba su ma, kaga za a bashi in akwai zakka ma, masu ba da zakka can mai yawa ma, da za a iya ma bashi, taimaka masa saboda ya sake samun ƙarfafuwa, ya sake samun kahuwa, kar rashin abun biyan bukatan kuma ya iya kai shi zuwa ga wani abu daban. To shi yasa dama na so in gabatar da wannan bayani ɗin. Saboda haka akwai waɗanda za su ji ni ta amsa kuwa ko ta social media ko nan waɗanda muke tare da su kai tsaye yanzu. Taimakon da ya kamata mu yi kenan a ɓangaren abincin nan, fidda kai ɗin nan da za mu yi, don Allah mu harhaɗa mai mudu 5, mai mudu 10, mai abun nan, mu ga dai mun tada masa ɗan wani ko da buhu guda ɗaya, kaga za a ɗan rage hanya ko? In kuma akwai wanda yake ɗan wani abu ma na kwabbai na saba duk ya saka, duk babu laifi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Allah ka ba mu iko. To abin da ya faru kenan. So abin da yake tafi da wannan bawan Allah, bayanin da yake tattare da shi kenan. Ina fatan ƴan uwa sun ji. Dan haka dan Allah idan haka ya taso, zakatul fitr ɗin nan kar a manta shi wannan bawan Allah ɗin. An fahimta? Allah ya ba mu dace. Mallam kana ɗaga hannu, bismillah. Wa alaikum assalam. Tambayan guda biyu ne. Mutum ne je sayan abu. Abun da je sayan nan kusan ana ribibinsa. Ana bukatan abin hannu hannu, kowa na buƙata. Shi mai sayarwa sai amfani da damarsa. Ba zai baka ba sai ka bashi ɗan wani tukuici haka, wadda cuwa-cuwa dai kawai malam, ba tukuici ba, cuwa-cuwa dai kawai. To amma tunda malam kace cuwa-cuwa kamar ai magana ta ƙare. Amma da amsa ai. To shikenan. Tunda ka ce cuwa-cuwan nan, shi yasa ce duk maganar da zaka yi yanzu akan wani abun zaka dawo. Ai ita magana duk sanda mutum ya ɗago ta kana faro ta zai ce maka to guri kaza zaka je.